Gwamnatin Cani za ta zo ta gama, gwamnatin Tinubu zai zo ya gama, yadda duk gwamnatocin suka tafi. Amma al'umma suna nan tare, 'yan uwa ne. Saboda haka yanzu diplomasiya ya kamata a shigo, manya dattijai ya kamata su shigo. Wannan ba aikin yara ba ne, wannan ba aikin malamai ba ne da za su shiga TikTok ana ta su. Barazanar lokacin da Najeriya da ECOWAS take cewa za a kai ma Nijar hari, kuma aka rufe boda, aka kashe masu lantarki, tun lokacin mun yi magana mun ce ba haka ya kamata a yi ba. Kuma kai ma Nijar harin soja da ECOWAS ta ce za ta yi ba abin da ya kamata ba kenan. Tun lokacin muka ce a yi diplomasiya. Bai kamata ba a shigo ana ta ɓatanci, ana ta wannan za a yi waƙa guda tara ne, kuma wa'ancan bokaye za su shigo kaza kaza, duk bai kamata ba.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a yanzu haka muna tare da Farfesa Usman Yusuf, ɗaya daga cikin dattawan arewacin Najeriya. Farfesa, barka da wannan lokaci.
Barka da Malam Zaharuddin.
To a Farfesa, ya kake kallon wannan halin da ake ciki ne a yanzu a takaddamar diplomasiyyar Nijar da Najeriya?
A gaskiya abin da tashin hankali kuma babu daɗi da duk ɗan Najeriya, balle ɗan arewacin Najeriya, balle wanda ya kai shekarunmu, cewa Nijar 'yan uwanmu ne. Yau kuma gashi ana kace na ce tsakanin shugabannin ƙasan. Ka tuna tun sadda aka yi juyin mulkin nan a tun lokacin da alaƙa tsakanin Nijar da Najeriya ta taɓarɓare. Kuma dai ina cikin a arewacin Najeriya, ina cikin waɗanda suka fito suka yi magana, suka kuma yi rubutu a lokacin cewa barazanar lokacin da Najeriya da ECOWAS take cewa za a kai ma Nijar hari, kuma aka rufe boda, aka kashe masu lantarki, tun lokacin mun yi magana mun ce ba haka ya kamata a yi ba. Kuma kai ma Nijar harin soja da ECOWAS ta ce za ta yi ba abin da ya kamata ba kenan. Tun lokacin muka ce a yi diplomasiya. Diplomasiya kawai ita za ta warware duk wani rikici. Hausawa suna cewa abinda menene zaman lafiya bai yi magani ba, to yaƙi ba zai magani shi ba. Tun lokacin. To abu dai duk ya taɓarɓare har ya kai yanzu yadda muke. Abinda duk wanda ya shekarun da muka a duniya bai jin daɗi a ga cewa wai tsakaninmu da Nijar yau an kai haka.
Shin ya aka yi muka tsinci kanmu a yanayin da rikicin shugabanni na Nijar da Najeriya ya rikide zuwa na talakawa da suka kwashe shekaru suna mu'amala da juna?
Yawwa. Me ya kawo wannan? Ran Kirsimeti 25 ga watan Disamba, shugaba Janar Abdurrahman Tchiani na Nijar ya yi fira da 'yan jaridunsu, ya faɗi, ya yi wasu zargi-zargi kuma masu nauyi a kan Najeriya da shugaban Najeriya, wanda ni zan gaya maka soja bai san diplomasiya ba. Diplomasiya ba aikin soja ba ne a duk duniya. Duk ɗan diplomasiya zai ce maka maganar da shugaba ƙasa Cani ya yi a bainar jama'a a kuskure ne na diplomasiya, balle a wannan matsayi na shugaban ƙasa. Akwai maganganun da za a yi a baya. To duk shi ya haddasa wannan abu. To da ya wannan zarge-zarge cewa Najeriya tana da hannu a taɓarɓarewar tsaro a Nijar, kuma Faransa na da hannu a Boko Haram, Faransa na da hannu a Lakurawa. Wa'annan zargi ne masu ƙarfi kuma fitowa furtawa daga bakin shugaban ƙasa, ba wai wani minista ko wani ƙaramin soja. Babban magana ce wanda ba duk shugaban ƙasa ya kamata ya buɗe baki ya wannan maganar ba. To in dai wannan diplomasiya ne, gaskiyar magana shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, an yi kuskure, kuskure na diplomasiya. Magana ce wanda ya kamata a yi ta ba a bainar jama'a ba. Na biyu kuma shugabanninmu, shugabannin Mai ba shugaban ƙasa
Mai ba shugaban Najeriya shawara kake son ka ce?
abin nan akan mai gaba shugaban ƙasarmu Najeriya a kan tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya fito ya magana ya musunta, kuma ministan mu na yada labarai shi ma ya fito ya musunta. Amma kaga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da Hausa ya magana. Ko ba mutanen Nijar kawai ke ma magana ba, duk mutanen Arewa ke ma magana. Yake gaya musu wannan abu. So ba ƙaramin magana ba ce, magana ce mai nauyi, mai muhimmanci, wanda waɗanda yake ma magana a Najeriya sun fi ma waɗanda yake ma magana a Nijar. So da ba ƙaramin magana ba ce. Gwamnatin Najeriya ya kamata ta tabbatar cewa an binciki wannan abun, ba ma bincike ba, an ga yadda za a yi sulhu a ɗinke baraka tsakanin waɗannan shugabanni.
Idan na fahimta kenan kamar Farfesa, yadda shugaban Nijar da shugaban Najeriya, yadda shugabannin biyu suka tafi da zargi da ma yadda aka mai da martani kan zargin a hukumance a Najeriya, su ne suka haddasa waɗannan rikice-rikice da talakawa ke a comment section da kuma bidiyo da TikTok.
Abin tashin na farko ƙwarai ƙwarai ƙwarai, na farko kenan. Abin komi da shugaba ake bi. In shugaba ya gwada ya fusata, yana fushi, yana mai mabiyan shi za su yi haka. Amma in shugaba ya nuna cewa bai da ya fito a hankali ana diplomasiya, ba za ka ga wannan. Shi ya haddasa duk abin da kake gani a social media. Yawanci mutane, yawanci matasa, kuma abin tashin hankalin kuma ka ga malamai ana ta ɓatanci tsakanin al'umma biyu. Mu dai yau shekara ta 2064 a duniyan nan, Nijar da Najeriya tare muke, jini ne da tsoka.
Kamar wani irin tasiri rikicin magoya baya na fatar baki ɗin nan a Nijar da Najeriya zai iya ga zamantakewar waɗannan ƙasashe biyu makwabtan juna?
Kwarai, kuma bai kamata ba, gaskiya bai kamata ba. Nijar da Najeriya, in banda Turawa suka zo suka datsa mu aka ce wannan Faransa, wannan Najeriya, duk mutane ɗaya ne. Muna da Hausa nan, muna da Hausa can, muna da Fulani nan, muna da su can, muna da Zabarma nan, muna duk Difa Kanuri ne, muna da Kanuri nan, muna da Kanurai nan, mutane ne ɗaya. Jihohinmu guda bakwai suna tare. Muna zamantakewa na aurantakewa, na yan uwantakewa, na abuta, na kasuwanci. Amma a zo a ce yanzu an shiga haka, ka ga yawanci mutane a TikTok da sauransu suna ɓatanci, suna zagin juna, bai kamata ba. Kuma dalili shine gazawar hukuma ce ta hukumar Najeriya da hukumar Nijar. Wannan aikin diplomasiya ne, kuma aikin diplomasiya ba a yi shi a bainar jama'a. Ba a yi shi a bainar jama'a. Ba yau aka fara canjin mulki a Nijar ba. Ba yau Najeriya ta shigo ta taimaka aka walwala wannan abun ba. To me yasa yanzu aka kawo yanzu har cewa al'umma tsakanin al'umma ana ɓatanci, in banda gwamnati? Kaga gazawa ce ta gwamnatin can da wannan gwamnatin nan. Dole 'yan diplomasiya nan su tashi na nan da na Nijar a ga yadda za a ɗinke wannan baraka. Gwamnatin Tchiani za ta zo ta gama, gwamnatin Tinubu zai zo ya gama, yadda duk gwamnatocin suka tafi. Amma al'umma suna nan tare, 'yan uwa ne. Saboda haka yanzu diplomasiya ya kamata a shigo, manya dattijai ya kamata su shigo. Wannan ba aikin yara ba ne, wannan ba aikin malamai ba ne da za su shiga TikTok ana ta surutu.
To dama dangane da wannan shiga TikTok ɗin da malamai har ma da mawaƙa, kamar misali mawaƙin siyasa Rarara ya yi hira da DCL kan wannan dambarwa, kuma na san watakila ka kalli ita wannan hira da ma irin takaddamar da ta biyo bayan ta, kamar me zaka ce kan wannan cece kuce?
Dole. Eh, na gani, kuma wallahi ban ji daɗi ba, da ni ban ga amfanin wannan magana da ya yi za ta ƙara ba, in ban da ƙara ɓaraka tsakanin al'umma. Eh, kowa ya san dangantar shi da wancan gwamnatin da ta shuɗe ta Nijar. Amma wannan ana maganar rayuwa al'umma, ana maganar tsakanin ƙasa da ƙasa. Bai kamata ba. Ni shi yasa kaga duk wannan magana da ake baka ji na sa baki ba.
Shi yasa bai kamata ba a shigo ana ta ɓatanci, ana ta wannan za a yi waƙa guda tara ne kuma wa'ancan bokaye za su shigo kaza kaza, duk bai kamata ba. Kuma abun takaici da rashin jin daɗi, kaga ana maida mashi martani ana zagin mahaifiya. Mahaifiya wasa ce. Ina ma matasa magana, ina masu huɗuba, matasa da ke TikTok. Ba a zagin mahaifiya, ba a wasa da mahaifiya. Saboda haka bai kamata ba. Bai kamata ba. Shi kuma mawaƙi, don Allah da annabi ya yi haƙuri. Ya yi haƙuri, ya bar waɗanda suka iya aikin nan, 'yan diplomasiya, su shiga wannan harka a walwala wannan. Kuma malamai da suke maganganu a TikTok, malamai abin da ya kamata su yi, su ga hanya, su nemi hanyar sulhu. Addinin mu ya ce wa sulhu khair, kuma malamai ne da tijai ya kamata gaba gaba. In matasa da wasu za su zo su yi ta abin nan, ya kamata a riƙa ba su haƙuri. Dan duk wannan kace na ce da ake a TikTok, wallahi ba zai ƙara komai ba, sai ƙara wannan gibi tsakanin al'umma. Babu yadda za a raba Najeriya da Nijar fa, babu shi. Saboda haka mu yadda muke gani yadda za mu kawo sulhu tsakanin al'ummanmu, kuma gwamnatoci tsakanin na Nijar da na Najeriya, diplomasiya ya kamata ya ba bainar jama'a ba. A ba juna haƙuri a ga yadda za a yi a ɗinke wannan gibi da ya shigo tsakani. Amma duk ɓace ɓatanci da ake a TikTok, wallahi ba zai kawo komai ba, abin da zai kawo kawai zai ƙara baraka. Addinin musuluncin mu ya ce wasu khair. Na gani a TikTok ana ta cewa ana ta zagin kan kai ma Malam Zaharaddin. Amma duk ɗan jaridan da ba a zaga ba, ko kuma duk mai wani ba da sharhi da ba a zaga ba, to bai isa ba. Abin da nake cewa, dalilin da nake cewa, wato ɗan jarida ba ma wai talabijin ba da na rubutu, ba mutum ɗaya kawai zai tambaya ba. In ya tambayi wancan, ya tambayi wancan, ya ji ra'ayin kowa. Rarara yana da 'yancin ya faɗi ra'ayin shi na ɗan ƙasa. Kamar yadda nake da 'yanci in faɗi ra'ayina, ka tambaye ni, na yi magana, ba Rarara zan mai da martani ba, zan mai da martani ba, ka tambaye ni ra'ayina. Saboda haka kowa yana da ra'ayi, balle lokacin demokrasiya ba yadda za ka danne ka samu wani takunkumi cewa kan mutum ya magana. Maganganun dai da muke cewa don Allah da annabi babu ɓatanci, ba maganganun da za su raba kan al'umma ba. Kuma 'yan jarida suna da nauyi, ba ƙaramin nauyi ba, wato hakki da ake da shi kowa yana da wannan hakki. Ni dai magana ta cewa don Allah don annabi shugabanni na duka daga Najeriya har Nijar a yi haƙuri da juna a ga yadda za a yi walwala wannan. Kuma matasan da suka fusata a TikTok da Facebook da me, don Allah su yi haƙuri. Su yi haƙuri, muna tare tun kafin a haifi kakanninmu da Najeriya da Nijar. Rarara ni abin da nake son in ce maka, ka yi haƙuri. Wannan waƙoƙin da za a yi guda tara ne ko 10, don Allah ya haƙuri a ga yadda za a warware. Kuma bokayen nan da addu'o'in nan da za a yi ta yi, a yi addu'a alheri da za ta ƙara danƙon zumunci tsakanin al'ummar ƙasashen nan da ƙasashen nan. Amma a yi ta wani ɓatanci a TikTok da sauran yanar gizo ba abin da ya kamata kenan ba. Manya ya kamata su shigo, malamai su yi ta magana sulhu, manya su shigo a ga yadda za a yi abin nan ba bainar jama'a ba. Don wallahi muna buƙatar juna.
Kamar waɗanne irin abubuwa kake ganin ya kamata mutanen Nijar da Najeriya ɗin nan su yi la'akari da shi ko kuma su yi la'akari da su wajen neman sulhu da juna kan wannan lamari?
Ƙwarai, ba abin da ya kamata a la'akari shi ne tarihinmu. Tarihinmu tun kafin a yi Najeriya da Nijar muke tare, na ɗaya kenan. Muna da alaƙar jini, muna da alaƙar yare, muna da alaƙar addini da su. Babu yadda za a raba. Wato dattijai da na Nijar da na Najeriya, ba lokacin shuru ba ne. Allah ya aza muku nauyin yanzu da ya kamata a shigo a ga yadda za a walwala wannan abun.
Ka tuna sadda aka yi juyin mulkin nan da aka rufe boda, aka katse ma Nijar wuta, aka hana abinci shiga, aka ECOWAS ta ce za ta yi attacking kaza kaza. Suwa suka walwala wannan abin a Najeriya? Ai manyan Najeriya, dattijan Najeriya, aka je wurin General Yakubu Gowon. A lokacin General Yakubu Gowon ne fa 1975 aka kirkiro ECOWAS, yau shekara 50. General Yakubu Gowon ya je wurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu ya yarda da duk abin da General Yakubu Gowon ya ce, aka walwala komi. General Yakubu Gowon ya je majalisar ECOWAS, ya yi masu magana, ya tsawata. Duk aka yadda aka walwale. Saboda haka kaga muna da dattijai masu tasiri wanda za su iya walwal abu in abu ya zo. Kuma wallahi duk wanda ba ƙasa ba ma, duk gida inda aka ce maka babu dattijo da zai tsawata a ji, to ƙasar nan tana cikin masifa. Daga Nijar har Najeriya muna da dattijai waɗanda za su shigo a walwala wannan abun. Fata na shi ne su shigo. Muna da malamai, muna da sarakuna, a shigo a walwala duk wannan matsala. Babu matsalar da ba za a iya walwalewa ba. Kuma ya matasanmu da ke ɓatanci da suka fusata a TikTok, don Allah da Annabi su yi haƙuri. Kuma Rarara, ka yi haƙuri. In akwai wanda zai so a zauna lafiya, Rarara kai ne. Daga Katsina ka fito, daga Katsina na fito. Nijar da Katsina ƙetare boda muke. Saboda haka za mu so a zauna lafiya a Nijar, za mu a zauna lafiya da Najeriya. Kuma ɓatanci, gizage, wallahi ba gadon abinda iyayenmu da kakanninmu suka ba mu ba ne. Kuma duk masu zagin mahaifiya wani ba su daraja tasu ba. Don Allah na Annabi a yi haƙuri da juna. Ne abin da zan ce kenan, dattijanmu, shugabanninmu su fito su shigo wannan abu. Shugabanninmu da ke kan karagar mulki yanzu, a ban maganganu waɗanda za su tada tarzoma a bainar jama'a. Yanzu ya kamata a yi diplomasiya. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da Nijar.
Farfesa Usman Yusuf, ɗaya daga cikin dattijai a arewacin Najeriya, DW Hausa tana godiya sosai.
Na gode, Malam Zahraddin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.